Mai addu'a, akwai abin da ni nake so in faɗa farko tukunna, wanda ya shafi su mutanen gari. Abu na farko, dukkan mu musulmi ne, kuma mun yi imani da ƙaddara. Ita kuma ƙaddara yanki biyu ce, akwai mai daɗi dama, akwai mara daɗi. Imani da ƙaddara yana ɗaya daga cikin rukunan imani guda shida. Duk abin da zai faru yana zagayawa ƙarƙashin abu guda huɗu ne. Kafin abu ya faru, Allah ya san zai faru, shine al'ilmu. Na biyu, ya rubuta ya faru, shine alkitabatu. Na uku, almashi'atu, shine ya ga damar faruwan abin. Na huɗu shine zartarwa. In Allah ya waɗannan abubuwan sai sun faru akan abu, to ba wanda ya isa ya hana faruwar abu sai ya faru. Saboda haka muna jajanta musu wannan abu da ya faru. Lallai musiba ne, ko shakka babu. Amma musulmi in ya tuna cewa duk abin da zai same shi na musiba a rayuwar shi, wallahi ba ta kai ranar da Annabi ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah ba. Ita ce musibar da tafi kowace musiba girma. Haka muna miƙa saƙo na jaje gare su, Allah ya ƙara musu haƙuri akan wannan musiba da ta faru. Abu na ɓangare na biyu, tun daga mu tare da manya-manyan shugabanni, tun daga shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ga shi National Security Advisor, wanda ya yi alkawari da kansa cewa wannan gari babu masallacin Juma'a, za a gina wa mutanen wannan gari masallacin Juma'a. Kuma insha Allahu kafin mu bar gurin nan, a nan gurin yau in Allah da za a fara sallar Juma'a a gurin nan da izinin Allah. So sannan kuma a mai girma gwamna, hanyar nan da muka biyo gwargwado ne an ga yadda take. Mutanen garin nan ba sai an yi magana ba cewa suna da buƙatar hanya. Tun da dama ta samu na mu isar da saƙo na al'ummar wannan gari, to muna da buƙatar banda masallaci da aka ce za a gina musu, akwai buƙatar a samun musu da hanya, har da makaranta ma. Makarantar ta ƙunshi ɓangare guda biyu, akwai wato ta boko da kuma ta addini. Kuma a yadda na fahimta, garin nan ana zaune lafiya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. So wannan babban saƙo ne da ya kamata mu fahimci cewa Najeriya Allah ya haɗa mu zama guri ɗaya. Dole ne mu rungumi juna a inda duk Allah ya haɗa mu zaunawa guri ɗaya. Da haka wannan shine saƙo na biyu da muke so mu isar a madadinmu ta wannan al'umma ɗin, wayannan abubuwan. Kuma muna roƙon Allah ya ba shugabanni damari a harkar tsaro. Mun san cewa shugabanni suna iya ƙoƙarin su, muna roƙon Allah ya riko da hannunsu. Da haka mu yi salati ga Annabi Muhammad.